Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Al'ummar Nijar gaba ɗaya, ina muku fatan alkhairi. Barka da wannan safiya ta Altinin 29 ga wannan wata. Ina muku fatan alkhairi insha Allah. Mu yau muna cikin murna, muna cikin farin ciki da jin wannan babban labari na ƙasarmu ta Nijar da ta hita daga cikin wannan ƙungiya ta zalunci da ƙasar Burkina Faso da Mali. Muna musu fatan alkhairi kuma muna cikin farin ciki kuma muna godiya, godiyan mata gode. To, 'yan Nijar, to, 'yan Mali, to, 'yan Burkina. Yanzu ne fa aka fara. Lalle mun hita daga cikin ƙungiyar azzaluman Afirka. Mun hita daga cikin ƙungiyar da turawan yammacin duniya suke amfani da ita. To, 'yan Nijar, amma ba shi ne wannan za mu diba ba. Tun da Allah ya sa shugabanninmu sun hita daga cikin wannan ƙungiya, to akwai kokowa. Kokowar da kowane ɗan Nijar, a Cote d'Ivoire kake, a Mali kake, a Burkina Faso kake, a Benin kake, a Togo kake, a Nigeria kake, a Cameroon, a Chad, a Libya kake, a cikin ƙasa kake, to ya kamata ka san menene abun faɗi a ciki, menene kuma ya kamata za ka yi. To abu na farko, mun san tun da muka fitar daga cikin wannan ƙungiya ana iya ƙarƙaro ma talakawanmu abubuwan da ba mu tunani. To amma kowane ɗan ƙasa ya sani, ƙasar shi ƙasar shi ce. Duk wanda ya ji ba zai iya zauna ba a ƙasar da za a ɗora mai dokar da za ta takurar da shi, ya tattara nashi na nashi ya dawo gida. Domin mu dama 'yan Nijar, iyayenmu da kakanninmu abin da suka gada muna noma. Dama mu ɗan Nijar mun saba da haƙuri, shi ne ya kai mu wannan lokaci. To a dalilin neman 'yancin ƙasarmu, ya mu ku 'yan Nijar a duk inda kuke, ya kamata ko wuya ko daɗi ku yi ma ƙasar ku fatan alkhairi. Ku yi ma fitar ku fatan alkhairi. Kar ku yi tunani da wai wani ƙunci ko wasu abubuwa na wasu ƙasashe wanda kuke jin daɗi a ciki. A'a, in ƙasa ta ƙi yi muku adalci, to ƙasar ku mai muku adalci ce. Domin adalcin nan yana ga hannunku kuma talakawa. Duk abin da za ka yi, in za a yanka ka, in za a kashe ka, ƙasarka ƙasarka ce, kuma neman 'yancin kai kake a ƙasarka. Domin in ƙasarka ta sami 'yancin kai, to insha Allahu, sai dai wasu ƙasashe su zo nema a cikinta. Allah Ubangiji zai yanke muku wahalar da muke fita ƙasashe ko ina a ce ɗan Nijar ne. Domin wannan ƙungiya da kuka gani, da ta rance, ta buga gabas, ta buga yamma, ba ta san wannan mulki daga Allah ne ba, wannan 'yanci na Nijar daga Allah ne ba. To neman ta ga za ku ci ci gaba ne. Wulaƙanta ku da ake a cikin ƙasashen duniya, za ku daina ku tsaya a cikin gida. Kenan ya kamata 'yan Nijar, wannan abun, wannan saƙo da nake kira gare ku ya zama izina gare mu. Duk wani ɗan Nijar ya yi ma ƙasar shi fatan alkhairi kuma ya nuna kishin shi a ƙasar shi. Ko wuya ko daɗi, idan ƙasarmu ta ci gaba, mu ne muka ci gaba. Baba Cani, Allah ne ya aiko shi. Allah ne ya aiko shi 'yan Nijar zuwa ga ceton ƙasa, saboda wannan neman 'yanci daga Allah ne. To ina kira ga babban murya ya ku 'yan Nijar. Tun da Allah ya fidda mu daga wannan ƙungiya ta karnukan Afirka, to ya kamata mu tashi, mu ba da goyon baya 100% mu ba da jininmu, mu ba da rayuwarmu. Duk abin da ka ji ka iya ba da gudunmuwa a kan ƙasarka, ka ba da shi da ni neman 'yanci. Sannan kuma ya ku 'yan ƙasa 'yan Nijar, akwai sojojin ƙasar Amurka a cikin ƙasarmu.
Su ne suka rage mana. Babu babban munafika kamar Amurka da Faransa. Babu babban munafika wadda ba ta kishin ƙasashen Afirka daga ƙasashen musulmi kamar Amurka da Faransa. To su ma ya kamata a hidda su daga cikin ƙasarmu. Sannan kuma ina kira ga babban murya sojojin Nijar, Allah ya saka muku da alkhairi. Allah Ubangiji ya ƙara taya ku ga abin da kuke na alkhairi. Amma ya kamata mai girma Baba Cani ka hiddo doka wadda take a cikin ƙasa, duk ɗan Nijar inda aka samu da laifin goya ma wani ɗan ƙasar waje don a cuta ma ƙasa, to a yanke mai babban hukunci, saboda wannan aiki aiki na 'yan ƙasa ne. Ina kira ga maƙwabtanmu 'yan arewacin Najeriya, ya kamata ku sani wannan shugaba naku, wannan tsohon Bayarabe da aka ɗauko da kuɗi aka ɗora shi akan mulki, wallahi tallahi ba mai son ku ne ba, ya tsani arewacin Najeriya. Ina kira ga babban murya malaman Najeriya da sarakunan Najeriya da talakawan Najeriya, ku sani wannan Bayaraben yadda kuka ga baya son ci gaban arewacin Nijar, haka baya son ya ci gaban arewacin Najeriya. To ya kamata ku tashi ku halka, ku san abubuwan da kuke yi, saboda ku tuna irin mutanen da ake kashewa a Zamfara, mutanen da ake kashewa a Sokoto, mutanen da ake kashewa a Katsina, mutanen da ake kashewa a Kaduna, mutanen da ake kashewa a yankin Daura, a arewacin Najeriya ne gaba ɗaya. Kun taɓa ganin ya damu da su? Abin da ya dame shi ƙungiyar ECOWAS, ƙungiyar ECOWAS ya yi ma turawan yammacin duniya da suka ɗora su akan mulki abin da suke so. To wanda bai tsaya akan mutanen ƙasar shi da ke mutuwa ba, ya damu da Faransa, ya damu da shawarar Amurka, ta yaya zai muku adalci? To wannan saƙo ne zuwa gare ku 'yan arewacin Najeriya. Ya kamata ku tashi ku halka, ku yi abin da ya dace a kanku. Don abin da ya dace tun tafiyar shi da Macron na Faransa ya kira shi da shi da Alassane Ouattara, ya kamata a ce ministocin Najeriya ko da Bola Ahmed Tinubu zai dawo a ce ya ji labarin an yi zama wanda an tsige shi da kan mulki, a ɗora wanda ya dace. Saboda ko a mulki wanda Inyamurai suka yi, Goodluck Jonathan ya yi, a lokacin shi an yi Boko Haram, amma bai nuna ƙin jinin 'yan arewa ba, yana neman mafita ya za a yi. Amma wannan Bayaraben da ya zo, gurin shi ya rusa arewacin Najeriya, ya rusa Nijar da muna cikin wannan ƙungiya. Daga baya ya koma can inda ya fito, su tattalo ƙungiyarsu ta nuna goya ma 'yan Biyafara don a raba Najeriya biyu. Kenan sun rusa arewaci su koma su raba Najeriya biyu, kuma a dawo tare da su da turan yammacin duniya ana sata arzikin da ke arewa. To ya kamata mutane su falka, su san abubuwan da suke yi. Ya kamata malamai, saƙo yana ga hannunku, ku hito da babban murya, ku gaya ma wannan shugaba gaskiya, ku gaya ma manyan arewacin Najeriya gaskiya, sarakan Najeriya, ku hito ku gaya ma manya-manyan ma'aikatan Najeriya masu gaskiya, masu kishin arewa gaskiya a wannan mulki na Bola Ahmed Tinubu. To muna muku fatan alkhairi. Sannan kuma mu 'yan Nijar ya kamata kishinmu ya ƙara ƙaruwa akan abin da muka ɗauka, saboda Allah Ubangiji ya kora muna mulkin 'yan baƙar aniya, 'yan tarayya waɗanda suka ɓata mana ƙasa shekara 12 da rabi. Allah ya kora muna wannan haramtaccen ƙungiya ta 'yan ta'adda wadda Alassane Ouattara da Bola Ahmed Tinubu suke jagoranta cikin ƙasashen Afirka.
Ya ku al'ummar Afirka, wallahi duk ƙasar da ke cikin ƙungiyar ECOWAS ta yi koyin Najeriya, ta yi koyin Niger, ta yi koyin Burkina, ta yi koyin Mali. Ya ku talakawan ƙasa, ku tilasta ma ƙasashenku, duk ƙasar da ke cikin ƙungiyar ECOWAS ta yi koyi da Niger, ta yi koyi da Mali, ta yi koyi da Burkina na fita daga cikin wannan ƙungiyar 'yan ta'adda. Ƙungiya ce wadda da sunan Afirka aka yi ta, amma masu gudanar da ita ƙasar Amerika da ƙasar Faransa, su kuma ba za su taɓa yi ma ɗan Afirka adalci ba, saboda Afirka nan ne ruwan shansu, nan ne ruwan, nan ne abincinsu, nan ne wutarsu, nan ne kuɗinsu, nan ne suturarsu. To ya kamata 'yan Afirka ku halka wannan wahalhalu da kuke yi shekara da shekaru, ku taka ma wannan azzalumai burki. Wannan ƙungiya, duk ƙasar da take son ci gaban ƙasarta, duk talakawan da suke son ci gaban ƙasarsu, su gaya ma shugabanninsu su fita daga cikin wannan ƙungiya. Ƙungiya ce ta 'yan ta'addan Afirka wa'anda turawan yammacin Afirka suke jagoranta tare da munafukan da ke shagabannin da ke cikin Afirka. Duk wani azzalumi wanda ka ga ya ci wannan ƙungiya abin da take daidai ne, to wallahi ba mai son ƙasar shi ba ne.
Malam Hussein, ya kasuwa?
Duk wani ɗan siyasa da kuke gani suna hitowa a cikin TikTok, a cikin Facebook, suna wasu ɗumumuwa, to miyar su ce suke dibawa in dandun su uban kowa ya mutu, su inda miyar su za ta yi kyau.
Akwai Malarone? Malarone tablet.
To ya kamata ku gane haka wannan shugabanci na Bola Ahmed Tinubu a Najeriya, duk wanda kaga yana goyon bayan shi, to yana goyon bayan miyar shi ne. Shi inda zai samu abin da zai samu, uban kowa ya mutu arewacin Najeriya. To ya kamata 'yan arewacin Najeriya, wannan ƙungiya ƙungiya ce wadda Bola Ahmed Tinubu yake jagoranta, ƙungiya ce ta 'yan ta'adda, munafikai, azzalumai, wa'anda Allah kullum zai sauke ma aya a kansu. Saboda haka ina kira ga babban murya ga mutanen Afirka, duk wanda ke cikin ƙungiyar ECOWAS yake goyon bayan ƙasar shi, to ya kamata ya koyi da Burkina da Mali, su fita daga cikin wannan ƙungiya ta zalunci. Ƙungiya ce ta karya 'yan Afirka, ƙungiya ce mai juya Afirka da ƙarhin tsiya. Amma yau mun gode ma Allah saboda mun wayi safiya da farin ciki da wannan labari ya zo mana. Dama takarda ce aka yi sinyatare fiye da shekara 40 da wani abu, bata amfana komai ba a cikin ƙasashen Afirka illa zalunci, illa zalunci da damfara da cuta. Yau yau a ce wai ƙasashe sun ware, Niger, Burkina Faso, Mali, suna neman incin kansu saboda abin da za su ci yana so ya musu wahala, saboda su samu cikakken incin kai da yadda za su yi dogaro da ƙasashensu da arzikinsu. Wai a ce akwai wata ƙungiya ta banza wadda takarda ce aka ma sinyatar, wai ta hito ta ce wai bata yarda ba. Ita awa. To yadda aka yi sa hannu aka shiga wannan ƙungiya, haka ƙasashe ku sa hannu ku fita daga cikin wannan ƙungiya, saboda ba ƙasa ba ce, haɗuwa ne kuka yi ta. Duk wanda ya ce ya barta kuma ya barta da izinin Allah. Ya Allah, ɗaga ƙasashenmu na Afirka gaba ɗaya. Ya Allah, kawo rahama da ni'ima a cikin ƙasashenmu na Afirka. Duk shugaban da ke kawo wa alkhairi a cikin ƙasashenmu na Afirka, ya Allah, kai mai nisan kwana da niyya mai kyau. Ya Allah Ubangiji, duk matashin da ke neman ci gaba a cikin Afirka, da malaman da ke neman ci gaba a cikin Afirka, da sarakan da ke neman ci gaba a cikin Afirka, ya Allah, ka ba su kyakkyawan niyya ta faɗin gaskiya, ta hitowa ta kowace siga don kare ƙasashenmu. Ya Allah Ubangiji, ya ba arewacin Najeriya zama lafiya da kwanciyar hankali ta Nijar gaba ɗaya don albarkacin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ina muku fatan alkhairi. Ni ne naku ɗan gwagwarmaya mai kishin ƙasa, ɗan Nijar, saboda aikin ƙasa na 'yan ƙasa ne. Zabar ma suka ce labisan nuno, to aikin ƙasa na ɗan ƙasa ne, insha Allah.